أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 11 ga wata ko 12? 12 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Khairul Anam alayhi salatu wassalam. Littafin da Abu Abdullah Abdul Gani Abu Muhammad, afwan, Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya cika da rahama. A satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana akan, na'am, itikaf. Yanzu mun zo Kitabul Hajj, wanda a Kitabul Hajj za mu karanta babul mawaqit, za mu karanta babu ma yalbasu al-muhrimu min ath-thiyab, za mu karanta babul fidya, sai babu hurmatu Makka, babu hurmati Makka, sai babu ma yajuzu qatlu, sai babu dukhuli Makkata wa gairi, sai babu tamattu, sai babu hadi, sai babu ghusl lil muhrim, sai babu fasl al Hajj ila al umra, sai babu al muhrim ya'kul min sayd al hilal. To wannan shi ne abin da za mu karanta. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الحج. Mawallafin littafin Abu Muhammad Abdulgani ibn Abdulwahid al-Maqdisi ya ce littafin hajji, ma'ana za a samu babi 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 a ƙarƙashin wannan littafi, ina ba ta mun gane. Za a iya cewa alhajju ko alhijju. Kaga an ce alhajju ashurun ma'lumat, amma ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Kaga alhajju da alhijju duk ma'ana guda ɗaya ne. Abin da ake nufi da shi ka ringa nufatar wani abu lokaci bayan lokaci shine alhajju ko alhijju. Amma a shari'a abin da ake nufi huwa qasdul baitil harami wal mashaa'ir li a'malin makhsusatin fi awqatin ma'lumat. Shine ka nufaci ɗakin Allah da waɗansu gurare na bautatawa da girmama Allah domin yi waɗansu ayyuka keɓantattu a cikin waɗansu lokuta sanannu. Da haka mawallafin littafin mun kalla ya fara littafin da sallah. Nisa li'annaha ahammi arkanil islam ba'da shahadatayn, domin bayan kalmar shahada guda biyu abin da yafi komai muhimmanci shine sallah. Wa sanna biz zakka, sannan sai ya biyo baya da magana akan zakka, li'annaha qarinatu salati fi ayatil qur'anil karim, domin zakka ita ce abokiyar sallah. Wa aqimus salata wa atuz zaka fa in tabu wa aqamus salata, sannan innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zaka. Ma'ana Allah yana hada su a waje guda. Wa sallafa bisiyam, sannan na uku sai Allah ya kawo mai azumi, likaunihi yajibu kulli sana, domin yana wajafa ne, yajibu kullu sana, yana wajafa ne a dukkan shekara. Sannan wa yutiquhu wa yaqumu bihi as-sawadul a'zam min al-muslimin, sannan mafi rinjaye daga cikin musulmi, mafi yawa suna iya yin azumi kuma suna iya tsayuwa da shi. Sannan mala ya ce wa akhara al-hajj, sai Allah ya jinkirta hajji shine zuwa ƙarshe, li annahu la yajibu illa marratan wahidatan fil umri al qadirin wa hum aqallu min al-ajizin. Yace saboda shi aikin hajji dalili biyu ne. Dalili na farko, yana yi wajibi ne shi kawai a shekara sau ɗaya, wanda kaga sallah a yini ma sau biyar shi.
Zakka a shekara sau ɗaya ce. Azumi a shekara shi ma sau ɗaya ne, sai dai na nafila. Amma shi aikin hajji kuma a rayuwa gaba ɗaya sau ɗaya ne. In kai guda ɗaya, duk sauran da zaka yi a matsayin su nafila ne. Dala mun gane? Sannan kuma wanda suke yin aikin hajji su ne mafiya ƙaranci akan wanda ba sa iya yi. Misalin da zaka yanzu a masallacin na ce mutum nawa ne suka yi aikin hajji? Zai wala ka samu mutum 10. Zai wala ka samu mutum 10 sun yi aikin hajji a nan. An gane? To kaga waɗanda suke yi su ne ‘yan kaɗan, waɗanda ba sa yi kuma su ne da yawa. Kuma kana so gane haka, kalli ‘yan gidanku, mutane ne a gidanku suka taɓa aikin hajji? Inda ku ba ‘yan gidan masu kuɗi ba ne. Mutane nawa suka taɓa yi? An gane? Shi sa Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti, sai ce me? Man istata ilaihi sabila, sai wanda ya samu dama. Da haka kenan in baka samu dama ba ka je lahira baka taɓa aikin hajji ba, kana da zunubi? A ba. Da Allah mun gane? Malin ya ce wa qad dalla ala wujubihi alkitab was sunna wal ijma' al qat'i min al muslimin. Da Qur'ani da hadisi da ijma'i yankakke, sanannen ijma'i na musulmai ya tabbatar da wajibcin aikin hajji. Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Allah ya wajabta mutane hajjin, wato ziyartar ɗakin sa ga wanda ya samu ikon zuwa. Amma duk wanda ya kafirce, ma'ana ya samu dama ya ki din, to lalle Allah mawadaci ne ga dukkan halittu baki ɗaya. Malam ya ce wala yajibu illa marratan wahidatan fil umri ala al mustati, baya wajaba sai so ɗaya, ƙwaya ɗaya a rayuwa ga wanda yake da iko. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce alhajju marra fama zada fa huwa tatawwu. Hajji so ɗaya ne, duk abin da aka ƙara kai wannan tatawu'i ne, nafila ne. Wa furida ba'da fati Makka, an wajabta shi bayan an yi Fathu Makka. Wal hikmatu min fardiyatihi ma yashtamilu alayhi min al masalih wal manafi' ad-diniyya wad dunawiyya. Abin da yasa, hikimar da yasa Allah ya farlanta aikin hajji, saboda maslahohi da suka haɗu a kansa da amfani na duniya da lahira. Ma'ana za ka ibada ka samu lada, kuma ana yin kasuwanci. Muna gane? Ana yin kasuwanci. Katta'abbudi lillahi ta'ala bitajarrud min al-makhit, kamar hanyar da ake bautatawa Allah ta hanyar da zaka cire dukkan wani kaya dinkakke, zaka sa mayafi da kuma kwarjalle. Wannan abubuwan, wannan mayafan guda biyu, ɗaya ka ɗaura, ɗaya kuma ka lulluɓa shi. Kaga wannan in banda ibada za a yi haka. Shi za ga idan ka je musamman zaman Mina, kana zaune kawai sai in ka kallo ya kallo wani kawai, wani ya zubar da kaya kawai. Don ba iya mu'amala da zani ba, inda za ka cire ko pant ba za ka sa ba, wannan abin shi za ka ɗaura a jikinka, kuma haka za a ringa zama. Akwai wata rana taɓa zuwa aiki ta hajji, ina jin around 2007 ne, tare da wasu 'yan Sakkwato. Ina ba zan faɗi sunan mutumin ba. Wata rana ina na yi dare a harami, na dawo, ina zuwa sai na ga wannan bawan Allah mayafin a gefe, shi ma a gefe. Na je na ce masa, "Wane, ka tashi." Ya ce, "O Ishaqa, baka dai gane ni ba ko?" Na ce, "Ban gane ka ba." Na ce, "Ban gane ka ba, amma an zo in tashe ka in ce ka gyara, kuma ka ce ban gane ka ba." Allah shi da mu. Wajtinabil mahdhur, da kuma nisantar abubuwan da aka hana, wa tawaf was sa'i wal wuquf bi Arafa. Sannan yana da cikin ibadar nisantar abin da aka hana ka, da kuma yin dawafi da sa'ayi da tsayuwa alfa, wal mabit bil Muzdalifa, da kuma kwana a Muzdalifa, wa Minan, da kwana a Mina, wa ramil jimar, da jifan wannan duwatsu da ake cewa jifan shaɗan da Hausa, wal halqi, da aski, wa tawabi idhalika kastima'il muslimina wa ta'arifihim, kamar kuma abin da zai biyo baya na haɗuwar musulmi da kuma fahimtar juna, wa irshadi ba'dihim ba'da, da kuma sashen su ringa nusar da sashe, wa gharsil mawaddati bainahum, da kuma kafa ƙauna da soyayya na mutanen da kila ba taba gani ba, kila kuma a can kuka haɗu za ku ƙauna da soyayya ta shiga tsakaninku. To wannan dai gabatarwa ce game da aikin hajji. Malam ya ce babul mawaqit. Me yake nufi da mawaqit? Suka ce jam'i ne na miqat.
Ma'ana lokacin da aka haddade na yaƙi na aikin hajji da kuma wuraren da aka haddade ana yin harama da aikin hajji su ne al-mawaqit. Naka mawaqit guda biyu ne, akwai zamaniya, akwai makaniya. Akwai na lokaci, akwai na wuri. Su al-mawaqit din. Fazzamaniya, amma na lokaci su ne watanni guda huɗu. Shawwal da Zulqada, a guda uku da Zulhijja. Shawwal da Zulqada da Zulhijja, annan ne ake yin harama da aikin hajji. Kaga wannan su ne zamaniya. Makaniya fa shine gurin da an kaje zaka yi wanka, ka sa harami, kuma ka yi niyya, ka fara labbaik Allahumma labbaik. To wannan kuma akwai Zulhulaifa, akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Qarna Manazil, akwai kuma Zatu Irqin. Mun gane? Shi san aka ce ma almawaqit ana nufin alhadd, iyakance wanda aka yi ma ta lokaci ko ta guri. Ta lokacin da za ka yi harama da aikin haji, ko ta lokacin da ko kuma ta wurin da za ka yi harama da aikin haji. Akwai lokacin da ake harama da aikin haji, akwai lokacin da ake harama da aikin haji. Sai ka san wannan. Malam ya ce wa qad ju'ilat hadhihi almawaqit ta'ziman lil bait alharam. An sanya waɗannan gurare ne ko waɗannan lokuta don girmama shi ɗakin Allah din, wata karima da mutunta shi, li ya'ti ilayhi alhujjaj waz-zuwar min hadhihi alhudud, dan da masu ziyara da masu aikin hajji za su zo ne ta wannan gurin, ta nan ake zuwa. Mu'azzimina khadi'ina khashi'in, suna girmama Allah, suna kankan da kai, suna masu jin tsoron sa. Walidha hurima ma hawlahu min as-sayd wa qat'i ash-shajar, shi yasa aka haramta, hurrima aka haramta. Walidha hurrima ma hawlahu min as-sayd, shi ta ga garin Makka da kewayensa an hana harami, da kewayensa an hana kai farauta a gurin ko ka yanke bishiya. Me yasa? Li anna fi dhalika istikfafan bi hurmatihi wa hattan min karamatihi, domin yin haka ka wulakantar da mutuncin gurin da ka tsaya kana farauta ko kuma kana cire bishiyar gurin, sannan kuma ka tozartar da karamar gurin. Malam ya ce wa fi tahdid al mawaqit az-zamaniyya wal makaniyya min ittifaq al-muslimin wa ittihadihim fi al-amal ma huwa zahir dalla ala hikmati Allah ta'ala al-baligha fi shari'atihi ash-shamila al-kamila, wallahu alimun Hakim. Da aka iyakance ma lokaci wannan, wato aka iyakance ma lokacin yin aikin haji da wurin yin aikin haji. Wannan yana nuni akan ittifaqi da haɗin kan muminai. Muna gane wannan, wato ya faru da saboda ittifaqi da haɗin kan muminai, wanda yana nuni akan hikimar Allah ta'ala isasshiya a cikin shari'arsa kammalalliya, cewa ga inda aka haɗa musulmi aka kuma kula da su. Sai malam ya ce alhadithu thalithu ashar ba'da al-mi'atayn, hadisi na 213. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن منازل، ولأهل يمن يلملم. قال هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن أراد الحج أو العمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Hajji da Kitabu Jaza'is Sayd, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajj. Kitabul Hajj. Wannan hadisin hadisi ne na Abdullahi dan Umar, a dan Abbas afwan. Hadisi ne na Abdullahi dan Abbas wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Abdullahi dan Abbas yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama waqata li ahli al-Madina. Lallai manzon Allah sallama ya haddade wa mutanen Madina gurin da za su yi harama da aikin hajji. Ina ne? Shine Zal Hulaifa. Shine gurin da za su yi Zal Hulaifa. Shi sai an taho daga Madina, a hanyar ku ta Makka za a ga Zul Hulaifa, inda nan ake tsayawa a yi wanka, a sa harami, sannan a yi gaba. Na mun gani? Wali ahli Sham al-Juhfa, mutanen Sham kuma gurin su shine Juhfa.
Wanda Juhfa yanzu yana cikin ruwa, yana cikin ruwa. Da haka akwai wani guri daura da shi, wannan Rabigh ko Rabigh, a nan ne sun ce gurin yana cikin ruwa, da haka sai ake daura da shi haka. An gane? Wali ahli Najdin Qarna Manazil, su kuma mutanen Najd wurin su shine Qarna Manazil. Wali ahli Yaman, su kuma mutanen Yaman, mutanen ɓangaren Yaman za su ne ta ina? Yalamlam. Wa qala, sai annabi ya ce hunna lahunna, waɗannan guraren su ne na waɗannan mutanen da maka ambata. Waliman ata alaihinna, kuma wurare ne na wanda zai biyo ta wannan wajajen, min gairi ahlihinna, wanda ba a wajen suke ba. Muna gane ha? Kaga ba mutanen Sham ba ne, amma Juhfa shine namu, kuma Juhfan yanzu yana cikin ruwa. Shi yasa suka ce Rabigh shine wajen mu. Wannan idan ka tafi daga nan kana da niyyar umara ko aikin hajji ko Maka, za ka zarce. Wasu na cewa a tsaya a Jidda. Jidda ba miƙati ba ne, kamar yadda malamai suka faɗa. Jidda ba miƙati ba ne. Muna gane ha? Sai ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja aw al'umrata, ga wanda yake nufin yin hajji ko umara. Wa man kana duna dhalik, duk wanda to ba ta nan ya biyo ba, fa min haythu ansha'atu, ta inda ya taho. Hatta ahlu Makkata min Makka, hatta mutanen Makka za su miƙatu, za su wato yin harama da aikin hajjin su ne daga Makka. Dala mun gane? Fiqhun da ke cikin wannan hadisin ga kaɗan daga ciki. Bayanu mawaqitil qadimi ila Makka. Bayani ne na mutum da ya gabato zai zo Makka li ada'i manasikil hajji wal umra, wanda zai aikin hajji ko umara. Al mawaqitul makaniyya fi hadha al hadith hiya, wurare da ake yin harama da aikin hajji su ne kamar haka. Na ɗaya, Zulhulaifa li ahli al-Madinati nabawiyya. Na biyu shine Aljufa li ahli Sham, sai Qarnu Manazil li ahli Najd, sai Yalamlam li ahli Yaman. Mun gane? An kana manziluhu dakhil al-mawaqit fa yahrum min manzili. Duk wanda gidansa a cikin wannan gurin da aka ambaci miƙatin yake, to zai harama ne daga ina? Daga gidansa. Dan mun gane? To da haka waɗannan gurin, a gurin ne ake yin harama da aikin hajji. Dala mun gane? Anan za a yi wanka, a nan za a sa harami, kuma a nan za a yi labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allah hajjan wa umratan, ko kuma umara zaka fara yi, tunda zaka iya yin umara ka cire kayanka, sai ranar 8 ga wata za a tafi Mina, sannan kuma kai harama da aikin hajji. Misali kamar mai yin tamattu'i, haka ne ko? Za ka shiga Makka kai umara, sai ka cire kayanka. Misali ka shiga ranar 1 ga wata, an gane? A ce ka to ka gama kwanakinka a Madina, ka shigo Makka 1 ga wata, ka ɗauko harama ta umararka daga ina? Daga Zulhulaifa, haka ne? To in ka zo Makka kai umara, ka je masaukinka, za ka cire kayanka na tamattu'i kake, ba za ka sa wannan kayan ba sai ranar nawa ga wata? 8 ga wata. Za ka sa haraminka, daga nan sai ina? Sai Mina. Lala mun gane? Kaga ranar 9 ga wata za a tafi na Arfa. Daga Arfa ina za a zarce? Muzdalifa. Muna gane ha? In an yi kwanan Muzdalifa, kaga ranar 10 ga wata, daga nan ina za a je? Za a je a yi jifa, sai a dawo Mina. Sauran jifa daga ina za a fita a je yi su? Daga Mina. Shine faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Muna gane haka? Ma kuma man ta'akhkhara, to shi ma ba laifi akan shi, amma liman ittaqa. An gane? To da haka, kamar yadda na faɗa, Juhfa yanzu tana cikin ruwa, ko shine miƙatin 'yan Najeriya. Shi sa lokacin za ga A cikin jirgi ake sa mutane su yi harama da aikin hajji sun an zo daidai gurin. Ana yin ƙoƙarin a faɗi wannan saboda waɗansu suna cewa a je Jidda. Jidda ko ba miƙati ba ne. Mu gane wannan, Jidda ba miƙati ba ne. To don haka kuma wannan miƙatin su ne na mutanen da aka ambata da wanda ya biyo ta gurin. Shi sa ɗan Najeriya in zai wuce Madina, to baya harama da aikin hajji ko umara sai ya je Madina. In ya gama kwanakinsa a Madina ya fito, sai ya zo Zulhulaifa. Sannan an ce waliman ata alaihinna min gairi ahlihinna. Kaga yan Najeriya sun wuce Madina, sun yi kwana 5, 6, za su dawo Makka. Kaga su ba yan Madina ba ne, amma ta Madina za su tafi aikin hajji. Da kaga Zulhulaifa shine gurin miƙatin su. Anan za su je su wanka, su sa haramin su, su komai, sannan sai su shigo garin Makka su yi umara. Da Allah mun gane? Wa man kana duna dhalik, amma wanda ba ta ɗaya daga cikin gurin nan yake ba, fa min haythu ansha, ta inda ya taso. Hatta ahlu Makkah min Makka, har wanda suke cikin Makka su kuma daga Makka za su. Na Allah mun gane? Hatta wanda suke Makka to daga Makka za su. الحديث الرابع عشر بعد المئتين. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. To wannan iya daga cikin abin da yake nuna ma cewa dole ba za ka taɓa yin addini babu hadisi ba. Tunda wannan miƙacin gaba ɗaya hadisi yake. Ba a yi Qur'ani a ciki. Hadisai ne cikin Bukhari da Muslim ga miƙaci. Sai dan zuwa za ka yi aikin hajjin ka fara shi ba daga miƙaci ba. Dala mun gane? Wannan shi yake nuna ma cewa a ɗan tatsi ne ‘yan ƙalaƙato, to a nan suke faɗuwa abubuwa da yawa. Muna gane? Anan suke faɗuwa. Wato wani abu da a satin nan ya ban mamaki da na saurara. Shi wannan shugaban ‘yan shaitaniyun ɗin, an zo ana magana akan cewa idan an yi sujuda, a ina ka ce a ɗago a yi sujuda? Sai ya ce Allah maɗaukin sarki ya ce fatawakkal alal azizir rahim. Yace Allah ya ce wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum. Sai ya ce wa taqallubaka fi sajidin. Sai ya ce akwai qira'ar kuma fatawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wannan ya ce hujjarsa da cewa a dago daga sujuda. To tambaya za a yi masa, kaga dai a cikin ayar ba inda aka ce wannan tana nufin dagowa daga sujuda. To tambaya za ka mai, waye ya fassara ta haka? Ai ba shi aka fara saukowa da Alqur'ani ba. Annabi ya yi aiki da Alqur'anin nan, sahabbai sun yi aiki da Alqur'anin nan. To mutanen farko da yaya suka fahimci wa taqallubaka fi sajidin da ma'anar cewa dagowa daga sujuda? Kaga babu wannan. To in baka yarda da fassarar annabi da sahabbai da tabi'ai ba, kai me yasa ka zo ka fassara ayar a haka? Saboda ba kai aka fara sauko da Alqur'anin ba. Annabi aka sauko, aka ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manzo Allah aka ce ya bayani. To a ina manzo Allah ya wannan bayanin da kai? Tunda an ce ya bayani. Dala mun gano wannan? In kuma kai ne ka fara yin wannan bayanin, in kana da magabaci ga ya mana guda ɗaya wanda ya aiki da wannan Qur'an da wannan fassarar taka. In babu, to kai annabi ne da zaka fara fassara mutane a haka? To tambaya ta biyu da aka masa shine, sai wani ya tambaye shi, a ina aka ce a yi ruku'u so ɗaya, a yi sujjada guda biyu? Nan ma sai ya ce wa tawakkal ala azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. To waccan fassarar da kai a wancan karan na dagowa daga ruku'u ita ce wannan? Wai muna ganin jujjuya ka a cikin masu sujuda. Ma'ana manzo Allah ya tsaya yana sujuda, ana gani, Allah yana ganin shi. Su masu sujuda nan gurin musulmi, in ya miƙe yana sallah ana ganin shi, in yana kai kawo a cikin sai ana ganin shi, Allah yana ganin shi. To kaga faduwar da ya ma ta farko, ya ce akwai ƙira'ar wa tawakkal, akwai ƙira'ar fatawakkal.
In ka zo kana magana qira'a, to kana maganar riwaya. Domin duk wanda ya san ilmul qira'at, akwai abin da ake kira qira'a wanda muna da, to wannan abin da ya zo daga gurin shi ake kira mai qira'a. Akwai riwaya. Ita kuma riwaya, za ga Shatibiya in ya kawo mutum guda ɗaya, sai ya kawo masu ruwaya sa masu ruwaya qira'a fi tibi nafi'u fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Sai ce wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum. Kaga wannan su ne wanda suka yi riwaya a gurin wa? Nafi'u. Sune almajiransa. Wa Qalun Isa thumma Usman warshuhum. To wannan abin da suka kawo shine mai riwaya. Sannan kuma akwai tariqa, akwai at-turuq, ga al-qira'at, ga ar-riwayat, ga at-turuq. Wannan ilimi ne na qira'at. To da ya ce akwai qira'ar wa tawakkal da fatawakkal, ya mana bayanin me yake nufi. Ko shi ma da Qur'ani ya gani. To yanzu yana cikin tashin hankali. Kun san an ce ya zo yayi ayi muƙabala da shi, sai yake guduwa, sai ya tafi gurin arna waɗanda suka yarda da shi. Mu kuma mun san walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sannan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, to shi ma shine. Ya tafi gurin arna, ya zo ya nema haɗa kai da 'yan ɗariƙa. To yanzu duk a cikin tashin hankali yake. Na farko dai ba abin da yake gujewa irin wannan muƙabala, ba zai taɓa yadda a yi ba. Kai zai so ya daina da'awar Kala Kato in dai za a bar maganar muƙabala. Zai so haka. Ya gudu, matsoraci ne. Shi sa za ku ga yanzu ya canja da'awarsa, abin da zai yi sai dai ya zagi mutane ko ya sa musu suna. Ya gaya mana inda manzala sallama ya yi haka. Ya zama ɗabi'ar manzala shine ba kawo dalili ba, ɓata wa mutane suna. Kuma sai Allah ya wani abu, wato Allah mai iko ne. Duk mutanen da suke yake sa wa suna sai ya zama sun fi shi sura mai kyau. To sai dai da yake mutane ba wawaye ba ne, ba da kikai ba ne irin sa, balle tsaya gaya mai suna. A'a, in ya faɗi abin sai a zo a warware a ilimi. In ya faɗi abin sai a zo a warware a ilimi. Hasan da Malam Jafar ya faɗa, ya ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai ya ruwan aya da ruwan hadisi. Amma ga mutum yana zagi ko yana cewa bari in sa wani suna, to an gama kure shi ne, ya rasa yadda zai yi. To tashin hankali na biyu da yake ciki, ai da ana jin daɗi, yan ɗariƙa sun ce su ba za su haɗu da mu ba a yaƙe shi. To daga baya su ma sai sa ga cewa ai ritayar da yake cewa zai yi, su zai wa ritaya ba mu ba. Saboda mu duk wanda suke tare da mu muna da ƙa'idoji, muna da asali da muke tafiya a kansa, muna da manhajinmu wanda ba zai iya ɗauka daga cikinmu ba. Iya daga cikin babban abin da ya sa za ga ya fi tsanar Ahlus sunna shine ba zai iya ɗauka daga cikin Ahlus sunna ba. To da haka tunda ba zai iya ɗauka daga cikin ku ba, zai mai da ku abokan gaba ya ringa zagin ko ba zai yadda ai muƙabala ba dan ya san kure shi zabi. Malam Kabir Gombe na mai tambayoyi, ina jin yanzu ya kai tambaya 40 ko 50. To an kai tambaya 70 da wani abu, amma ko ɗaya ya kasa ansawa. Sai ya fito ya zagi Malam Kabiru, ya zagi wannan, ya ce mai, ya ce da wannan uban daba, wannan maji daɗin uban daba, wannan karo kwandila, wannan ɗan daudin malamai. Muna gane ha? To kawai abin da zai iya ke to wannan dan Allah, dan Allah, ko ɗan ganye ba zai iya wannan ba. To sai yan ɗariƙa yan suna mai raddi. To wannan raddin da suke mai ta mai da hankali. Shi yasa ɗazu na ga yana cewa wai in babba ne ya mai raddi a cikin Muhammadawa, to wannan sai ya ɗauka faɗa yake masa. Ɗan sa'ansa ne ma sai ya ɗauka faɗa masa, in ƙaninsa ne sai ya ɗauka kaza yake masa. Duk wannan wayo ne dan baya so ya faɗa da su, kuma so yake ya haɗa kai da su wai dan ya yaƙe mu. To yana cikin wannan bala'i, za ku ga ya ɗan rame yanzu ma. Ku duba, za ku ga ya rame saboda bala'in da yake ciki, ya rame wallahi. To faɗa da gaskiya ai faɗa da aljani ba riba. Su Ahlus sunna abin da yasa suka fi ƙarfin kowa ba wai sun fi kowa ilimi ba ne.
Ba kuma sun fi kowa zafin kai ba ne ko rigima, a'a, su Ahlus sunna sun fi kowa dalili ne. Hujja da dalili suka fi kowa. Da haka da yan ɗariƙa murna suke, zai ɗabe mana mutane, zai mana ritaya. Na rantse da Allah, ko ɗalibai na ƙasa ƙasa na cikin masussuka bai isa wannan ritaya ba. Da haka yin sun fito suna faɗa da shi, ina ta ƙoƙarin wai dole irin kasi faɗa da shi, su kuma ba su daina ba. Me yasa ba su daina ba? In suka daina zai kwashe musu matasa, dan matasan su din ko sun koma postan din masussuka. To wannan abin yana damun su. Kuma dama ai ba su da gaya, na sha gaya musu, nace su nake jin tausayi dan mutanen su zai ɗiba. Mutanen zai ɗiba, ba zai ɗebi namu ba. Na farko, mu yanzu a iya garin nan zaka samu majalisi a iya cikin birnin Kano ya kai 30 ana karantar da mutane akalla, kuma ana nuna mutane sharrin wannan bawan Allah. Kuma in mun yi bayani mun kawo hujja, ganin abin za ka yi kamar rana. Da suna cewa za su haɗa kai da shi. To ku haɗa, in ma sun haɗa kai da shi, da Shi'a, da Ƙadiriya, da Tijjaniya, da Ƙalaƙato shaidaniyun, idan waɗannan suka haɗa kai a waje ɗaya, wallahi sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Duka sai mun rusa su. Saboda me? Wallahi ba dan mun fi su ƙarfi ko mun fi su ilimi ko mun fi su, a'a, mun fi su hujja ne da dalili. Domin cewa za mu yi Allah ya ce, annabi ya ce. Waɗannan maganganun guda biyu ba magana da ta karo da su ba ce wannan magana ta fatattaka ta. To da wannan muka fi ƙarfin su. Shi sa mu ko malamin sunna ba zai kawo mana abin da babu Qur'ani ko hadisi ba, za mu yi challenge sa. Balle wannan bid'a. Kuma ya kasa gane Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Yace wala yansuranna Allahu man yansur. Yace in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kai Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Al hadith ar-rabi'u بعد المئتين، الحديث الرابع عشر بعد المئتين، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يحل أهل المدينة من ذي الحليفة، وأهل الشام من الجحفة، وأهل نجد من قرن. قال عبد الله: وبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ويحل أهل اليمن من يلملم. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب العلم وكتاب الحج وكتاب الاعتصام بالكتاب والسنة، وكذلك أخرجه الإمام مسلم في كتاب الحج. To idan kalli wannan, malamai suna faɗa wata magana. Ibn al-Mulaqqin a cikin al-Ilam, Ibn al-Mulaqqin a cikin al-Ilam yake cewa wa qaddama al-musannif hadith Ibn Abbas alai. Yace mawallafin littafin sai fara kawo hadisin Abdullahi dan Abbas, ku duba ku gani. Haka ne ko? Li'anna fihi at-tasrih bi miqati ahli al-Yaman an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilafa hadith Ibn Umar. Yace dalili shine saboda in kun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, za ku ga akwai ƙarar inda aka yi bayanin wato miƙatun ahlul Yaman shine Yalamlam a cikin hadisin. Sabanin hadisin Abdullahi dan Umar, in ka kalli riwayar farko kawai cewa yuhillu ahlul Madinati min dhul hulaifa wa ahlul sham min al-Juhfa wa ahlu Najd min Qarn. Amma sai ya ce wa balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa yuhillu ahlul Yaman min Yalamlam. Fa innahu lam yahfazhu bal ballaghahu balagha. Ba shi ya haddace ba, isan masa akai. Sabanin guda uku na baya shine ya haddato, ina fatan mun gane. Wa in kana Ibn Umar ahfaz wa adbat li hadith al mawaqit wal manasik, tare da cewa Abdullahi dan Umar ya fi Abdullahi dan Abbas haddace hadisan guraren harama da aikin haji da kuma guraren ibadun aikin haji. Me dalili? Fa innahu hajja ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa dabata amakin nuzulihi wa salatihi fiha, domin ya ji aiki ya ji tare da manzo Allah sallama, ya haddace guraren da manzo Allah yake sauka da guraren da yake yi sallah, kuma ya bibiya a baya. Sannan wa salla fiha iktida'an wa tabarruka, sannan yayi sallah irin wannan guraren dan koyi da manzo Allah sallama da kuma neman albarka. Kaga fi ni sai Amma dalilin da yasa aka fara kawo hadisin Abdullahi dan Abbas, saboda shi hadisin Abdullahi dan Abbas ya fa hadisin Abdullahi dan Umar cika. Mun gane? Mun gama da miƙati. Babu ma yalbasul muhrimu min ath-thiyab. Wanda ya harama da aikin hajji. Wannan babin zai magana akan me zai sa na tufafi. Abinda zai sa na tufafi. An gane? الحديث الخامس عشر بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يلبس المحرم من الثياب؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلبس القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانيس ولا الخفاف إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس خفين وليقطعهما من أسفل الكعبين ولا يلبس من الثياب شيئا مسه زعفران أو ورس. وللبخاري: ولا تنتكب المرأة ولا تلبس القفازين. أخرجه البخاري في كتاب العلم وكتاب الصلاة وكتاب الحج وكتاب اللباس، وأخرجه مسلم في كتاب الحج. Mun gano nan? To lafazin wannan hadisi na makaranta yanzu na Bukhari ne. Lafazin sa na Bukhari ne. Lafazin sa na Bukhari ne. Lafazin sa na Bukhari ne. Amma banda waje ɗaya. Gurin da ya ce wala yalbas, a wala talbas kai. To a gurin Bukhari wala talbasu. An gane? An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Wato yake cewa anna rajulan qala ya Rasulullah, cewa lalle wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ma yalbasul muhrimu min ath-thiyab, wanda zai harama da aikin hajji wani irin tufafi zai sa? Ko da irin tufafi? A'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la yalbasul qumus, mutum ba zai sa riga ba da aka dinka, ko tana da tsayi ko ba ta da tsayi ba zai sa ba. In dai riga ce dinkakkiya ba zai sa ba. Wala al'amaim, sannan mutum ba zai sa rawani a kansa ba. In dai kana da harama da aikin hajji, a fili zaka ba kanka. Wala sarawilat, mutum ba zai sa wando ba. In dai abu sunansa wando da aka dinka ba zai sa ba. Wala baranis, ita ce irin hula da riga su take haɗe da hula, ita ma ba za ka sa ba. Wala khifaf, ba za ka sa takalmi kuffi ba. Illa ahadun la yajidu na'alain, sai dai an samu mutumin da bai samu na'alaini ba, takalmi kamar slippers faɗi. Falyalbas kuffaini, sai ka sa kufi. Amma in zaka sa kufin da sharadi, wal yaqta'uhuma min asfalil ka'bayn, sai ka je can idan sawunka sai ka yanke shi, tunda shi kufi yana zuwa hannun, to sai ka yanke iyalan din ya dawo kamar silifa. Dala mun gane? Wala yalbas min ath-thiyab shay'an massahu za'faran aw wars. Sannan karkasa tufafin da a jikin tufafin an sa za'faran ko wars, nau'i ne na bishiyoyin da ake yin turare da su, ganyayyaki ne da ake yin turare da su. Ba za ka sa kayanka na harama da aikin gaji kuma ka fesa musu turare, ba za ka yi wannan. Mun gane? Me za mu koya a hadisin? Me fiqhun hadisin nan? Na farko, hirsu sahabati radiyallahu anhu ala al-ilmi qabla al-amali liya'budu Allah ala basira. Kwaɗayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ilimi kafin aiki, dan su bautata wa Allah akan basira, akan ilimi. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya ce ga musu makin Allah, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, da nake kira zuwa ga Allah, ala basiratin, ai ala ilmin wa fahmin, akan ilimi da fahimta. An gane? Wa ma ana minal mushrikin, ni bana da cikin mushrikai, saboda su da jahilci suke ilimi. Shi sa za ga suke ibada. Da haka duk wanda za ga yana bautatawa Allah da jahilci, to za ka yi mamakin wato matsalarsa. Kaga mutum bautatawa Allah yake da jahilci. Shi sa wallahi Idan na ga wancin yan shaytaniyu ne suna fassara Alqur'ani, wani sa'in dariya kawai nake ji, saboda za ga mutum ya saki jahilci karara, jahili ne muraran, kuma bai da shi jahili ba ne, jahili ne muraran. Ba ga wani ɗan gungun ba, Fuad na mai Kibla FM ya kira shi, ya ce mai faɗi rakawo'in sallah, da ƙarshe guduwa yi. Wallahi warewa yi, saboda ai dama da awace da gina ta akan ƙarya, kawai sai ya gudu. Shi kuma an tambaye shi na rakawo'in sallah, wai rinka kawo waƙi musala kaza kaza, amma sai manta da wani umarnin. Yanzu a cikin Suratul Ahzab Allah ya ce wa qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Wannan ma umarni ya zama 18, ko iya nan ka tsaya ba karo wani ba, kaga raka'a 17 kuma ga raka'a 18. Wato malam, duk wanda Allah yake nufin ya batar da shi, ba abin da aka iya amfana masa. To sahabbai suna da kwaɗayi wajen samun ilimi kafin aiki, su ilimi kafin su aikata ibada, dan su bautata wa Allah akan basira. Abu na biyu, wujubu su'ali amma yajhaluhu al-mar'u min al-ibadati mimma yuridu talabbus bi. Wajabcin mutum in dai zai wata ibada sai yayi tambaya, saboda kar ya je ya bautata wa Allah akan jahilci. Abu na uku, jawazul jahri bis su'ali fil masjid lil maslaha. Mutum ne tambaye shi kadai ta shafa, amma ya halatta ya fito cikin masallaci cikin jama'a ya tambaya dan maslaha. Sannan akwai balagatun nabi wa husnul jawabi, balagar annabi sallama da kuma iya ba da ansa. Sannan hadisi yana mana haramcin sanya riga da rawani da wando da riga mai haɗe da hula da kofi da sauransu. Sannan abu na bakwai, nahal muhrima wal muhrima al muhrima wal muhrimata min isti'mal at-tibi hala ihrami. An hana namijin da ya harama da aikin haji ko macen da ta harama da aikin haji sai shafa turare a lokacin da suke cikin haraminsu. La'alla a ciki ban faɗi walil Bukhari ba ko? Ban faɗi walil Bukhari ba ko? Inda ya ce wala tantaqib al mar'a, kar mace ta rufe fuskarta da niqab, wala talbas al quffazain, sannan kuma kar ta sanya wato safa da ake sa waɗannan inyatsin a ciki. Gilaf zu asabin tudkilu fihi kaf, abin da ake rufe nan da shi amma mai yan yatsu shine safa hannu, to ba za ta saba. Dala muna gane ha? Sannan hadisin ya nuna mana cewa za a iya ma tambaya, amma a cikin jawabin naka ka ƙara da wani abu. Mun gane? Wanda ba a tambaye ka ba. Wannan yana nuna ƙwarewar malami. Saboda haka bin cewa mutane za su buƙaci abu kaza, to tunda za su buƙata ya kamata a koya musu. To sannan wannan nassin mu sani anna hadha nas yashmalu al-hajja wal mu'tamir. Sannan wannan ya shafi mai aikin hajji da mai yin umara, duka abin da aka faɗa. الحديث السادس عشر بعد المئتين عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات: من لم يجد نعلين فليلبس خفين، ومن لم يجد إذارا فليلبس السراويل. Anan manzo Allah ya kawo mana sauƙi kamar yadda yake cikin Bukhari a Kitabul Hajji da Kitabu Jaza'is Sayd da Kitabul Libas, Muslim kuma a Kitabul Hajji, cewa Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud ya ce, dan Abbas ya ce na ji manzo Allah sallama yana huɗu ba a Arafa, yana cewa man lam yajidna alaini, duk wanda aikin hajjin sai ya rasa takalmi guda biyu na alaini, slippers zai sa, dan ba ka sa da zai rufe kafa ba, slippers. To abin da zai baka mamaki a nan, wannan fa ibadar sahabbai suna yin ta, a cikin su za a rasa wanda slipper ya mai matsala ko takalmi. Amma mu yanzu zai wala ka samu irin wannan a cikin mu, dan da za a gane gwagwarmaya da wahalar da sahabbai suka shiga. Amma duk da wannan wani sai zai ce ba su da abin cewa a cikin addini. Lala ne zai yi? To annabin ma an ce bai da abin cewa, suna mai da annabin kamar baya magana. Ah, to in ba haka ba ka ce Qur'ani kawai za a yi, To bayanan manzon Allah sallallahu alaihi suna ina? Ni ɗin nan ne da ba kowan kowa ba, da ba wani abu na sani ba. Ba kwa ganin ba suke to ai wataran Isa ya ce kaza, wataran ya ce kaza. Ni ina da jawabin da za a ringa cewa an ce kaza, an ce kaza, amma wannan bai da shi. Wannan irin tabewa ce. Sahabbai ba su da shi. Kawai a kai ne za ka yi ra'ayi ka fassara Qur'anin yadda ka ga dama. Maganar Allah ne za a ba kowane shashasha ya fassara ta yadda yake so? A ai maganar Allah sai dai manzon Allah sallallahu, sai dai manzon Allah. Allah ya tsare mu. Sai ce to wanda bai samu takalma guda biyu ba, falyalbas khuffaini, sai sa takalmi kuffi. Wa man lam yajid izaran, wanda bai samu kwarjallan da zai daure ba, falyalbas sarawil, sai sanya wando. Kaga wannan sauƙi ne aka kawo a cikin shari'a. Saboda shari'ar musulunci kullun abin da take so shine ta kawo mutane sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba sa muku kunci a cikin addini ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah sauƙi da rangwame yake so a gare ku, baya son tsanantawa. Me wannan yake nunawa shine duk wanda yake a saman wani to so ake ka sauƙaƙa masa, domin Allah sauƙaƙa bayan sa yake. Shi sa aka ce laysa min zala, ce laysa minna man lam yarham sagirana wa lam ya'rif haqqa kabirina. Baya tare da mu duk wanda baya tausaya wa ƙanana. Haka ake son shugaba ya tausaya wa na ƙasa da shi. Shi sa hadisin Bukhari manzo Allah ya ce ma min ra'in yasrihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mai kiwo, ma'ana ba wani shugaba da Allah zai ba shugabancin waɗansu mutane ya mutu yana ha'intar wannan al'ummar, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min amiri ashratin illa jaa yawmal qiyamati maglulan yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jawl. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 a ko ina ne, wannan shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko ciyaman ne ko shugaba ne na wani ma'aikata ta gwamnati, misali a ce shugaban 'yan sanda, shugaban DSS, shugaban police, shugaban immigration, shugaban customs, da shugaba koda na makarantar unguwarku ne da yake da mutane 10 a ƙarƙashinsa, to ranar alkiyama sai an zo da shi a ɗaɗɗaura a cikin sarƙa. Abin da zai sa a kwance shi a kai shi aljanna shine adalcin da yayi. Abin da zai sa a kuma ci gaba da kanan da shi a wurga shi a wuta shine zaluncin da yayi. Dan Allah, shugabannin Najeriya suna ina? Saboda ni ban taɓa ganin ƙasar da kullun shugabannin ƙasar maƙiyansu shine talakawa. Najeriya na tana zaune lafiya, ana iya cin abinci a ruwan sanyi. Allah ya kawo gwamnatin APC a 2015. Wannan shine fa lokacin da aka fara shan wahala, har zuwa yau ba a samu sauƙi ba. Shinkafa tana 7,500, sai ta ga 30,000. Bayan wannan kuma yanzu sai ta kai har zuwa 100,000, har ɗari da wani abu, har sai da Thailand. Amma shugabanni suna kallo. Amma me abin damuwar? Wannan gwamnatin ta zuwa 2023, duk polisin ta na wahala ne. Mai gwamnatin yana zuwa, tunda shi biyan bukatarsa shine jagorancin Najeriya, ba biyan buƙatar talakawa ba. Nan take ce ya cire subsidy. Aka zo za a aka yi maganganu, za a yi zanga-zanga, ya ce ko mai za ku yi sai dai ku yi, amma ba zai janye ba, ko bai janye ba. Daga nan 'yan Najeriya suka ƙara shiga wata musibar da ba su taɓa tunaninta ba. Kuma aka zo ana mana ƙarya cewa ai an cire subsidy ne don a samu kyakkyawan jagoranci da kyakkyawan kaza. Amma cire subsidy ya sa an daina ciwo bashi a Najeriya? Ba daina ba. Sai ma ƙara cewa ake, talaka na shiga cikin bala'i. Da haka a yau subsidy, wasu daga cikin jami'an gwamnati su sata. Inda ba za ka ce duka ba, wasu daga ciki sai sata. To zai kalli wani bala'i na biyu na tax reform bill. Lokacin da ake ƙoƙarin yi, ba abin da mu faɗa ba. Amma 'yan majalisar tarayya wasu daga cikinsu da 'yan majalisar dattijai wasu daga cikinsu suka haɗa baki da gwamnati suka je suka yi abin da za su. Wai sai da aka zo aka zartar kuma sai suke cewa wanda suka duba da ba shi aka sa wa hannu ba. To dan Allah, shugaban da baka da aminci a kansa zai iya ha'intar ka. Tunda in dai magana da suka faɗa, kaga an yi ha'inci kenan.
To shugaban da zai iya ha'intar ka, ina ke da aminci da shi? Hatta wannan tax din, tax law din da aka abin nan faɗa ake wai sauƙi za a nema mutane sauƙi ta ina? Ana cewa duk abin da ka samu a ƙarshen shekara sai ka bayar da 7%, 15% har zuwa 25%. Ƙasar da an kasa ba da ruwa, an kasa ba da wuta, an kasa ba da ilimi, an kasa ba da lafiya, an kasa bayar da hanyoyi, an kasa bayar da komai. Wannan ƙasar ce kuma za a zo a ringa yanzu bayan kuɗinmu da suke sacewa na lalitar gwamnati, to namu da ke cikin aljihun ma suke so shi ma sai sun sace. 'Yan majalisar tarayya suna nan ba check and balance. 'Yan majalisar dattijai suna nan ba check and balance. Wanda representing talakawa suke yi, amma kuma yanzu mafi yawansu suna representing aljihunsu ne. In ba ƙarya ake yi ba cewa duk lokacin da ga sanata ya koma akwai adadin kuɗin da ake bashi in ya koma wancan jam'iyyar. Rep akwai adadin da ake bashi, gwamna akwai adadin kuɗin da ake bashi. To in wannan gaskiya ne, ina amana? Ta ya talaka zai samu sauƙi? Da ɓangaren federal government da ɓangaren state government sun haɗe baki akan talaka, talaka me zai iya yi? Kuma wannan shine shugabanci. Kuma in gaskiya ne, ya ga abin da majalisa ta yadda a sa wa hannu, za a ha'inci majalisa, a ha'inci al'umma, a je a sa wani abin hannu daban? Dan Allah mu duba wannan, in dai gaskiya ne abin da su suke faɗa yan majalisar, kuma wani mataki suka ɗauka? Wani mataki suke ɗauka? Kuma inda matsalar take, ku gane, yanzu talaka bai da aminci da 'yan siyasa. Talaka gani yake duk wani ɗan siyasa ɓarawo ne, da haka bai da aminci da shi. Duk wani elite talaka bai yarda da shi ba. Talaka da mutum ɗaya ya yarda shine malamai. Su kuma malaman sun ƙi fitowa su yi magana, musamman wanda suka yi Muslim Muslim. Lokacin da suke so a zaɓi Muslim Muslim, mumbarinsu, wurin karatunsu, gidan rediyo, suna fito suna tallan Muslim Muslim. Muslim Muslim ta jefa mutane a cikin musiba da bala'i da ƙuncin rayuwa, amma waɗannan malaman sun kasa fitowa su yi bayani. Saboda wasu daga cikinsu ana jiƙa su, ko ba ƙarya ba ne, ana jiƙa su. Wasu daga cikinsu, wasu a ba su mota, wasu a ba su kuɗi, wasu a ba su abinci, duk ana yi. Malaman da suke maganar Muslim Muslim, akwai malaman da ba ruwansu da harkar siyasa, amma wanda suka yi suka zo suka yi harkar Muslim Muslim, suka yi bayanin azaba, ba za su fito su yi magana ba saboda waɗannan dalilan. To idan ma a duniya ka ce ka yi manipulating talaka, ka wawaitar da tunaninsa, ka wawaitar da hankalinsa, to za a je lahira, inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ba ya ce dan kai malami ba ne shikenan ruwa ta sha. A'a, manzanni ma sai an tambaye shi, balle kai shaka tafi. Manzanni ma sai an tambaye su, masu kima, masu daraja, balle kai dan wannan ya ce wato dan nafsi nafsi. Manzanni ma Allah ya fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanuqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ga'ibin. Za mu tambaye su saƙon da muka ba su, kuma za mu tambayi wanda muka aka saƙon sun yi aiki da shi. Ba ma jiran ansa su, za mu ba su labari da ilimi. Da ɗai ba mu kasance ba ma gurin ba, saboda ilimin mu yana gurin mu, jin yana gurin mu, yana gurin, ganin mu ma yana gurin. Wallahi duk malamin da ya san gaskiya ya ɓoye, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Saboda talakawa da malamai suke da aminci. Domin wannan su shugabannin Najeriya, in ba gani suke za ku tayar musu da hankali ba, ko za ku ƙwace mulkin su, ko za ku ki zaɓar su, wallahi ba za su shiga taitayin su ba. Da haka dole a wayarwa da mutane kai. Su babban abin da ke damun shugabannin Najeriya, ku ce kar a zaɓe su. Dama mu al'umma musulmi ce, ai ba tashin hankali, ba rigima. Amma 2027 ga ta nan dab da mu. Kowa ya ɗauki katinsa na zaɓe, ya zaɓi wanda yake tunanin cewa shine zai taimaka. Amma ku ne yanzu mun ga iya halinku. Kun mana ƙarya, kun cuce mu, kun zalunce mu, kun sace dukiyar mu, kun jahiltar da kwakwalwar mu. Sun lalata asibitan mu, sun je su kuma nasu a waje yake. Sun lalata makarantun mu, suna kai 'ya'yan su waje. Sun lalata komai namu. Wuta ba za a ba mu ba, sai wanda yake da kuɗi shine zai da samu dama ya je ya sa sola a gidansa. Komai babu fa. Amma tare da wannan wani sai ma ka zo ka zabi wai APC. Wallahi duk gwamna da ga ko senator ko dan majalisa yana ƙoƙarin koma APC, na rantsi da Allah ba dan Allah ba. Ko dai yayi sace-sace, zai je a rufa mai asiri. Na farko zaka iya samun wannan.
Ko kuma a'a, ya ga waɗansu kuɗaɗe yana so ya karɓa, zai je. Da yawansu ba ɓarayi ne, sun yi sace-sace, sun tabbatar in suka je wannan gurin, an ba su je ba, to za a ɗauki mataki a kansu, tunda idan siyasa ka san halin su. Kamar yadda faɗa, na 80 to 90% ɗin su ɓarayi ne. Da haka in kana cikin jam'iyya mai mulki, ko trillion trillion nawa ka sata, ba ruwan kowa da kai. Amma in ka ka fito a opposition, dama kana da laifin, to sai a ɗauko laifin kuma sai a ladabtar da kai akan shi. A cikin shugabannin aka ce duk wanda ya taɓa sata kuɗin Najeriya sai ya je bursin, na rantsi da Allah 5% ne ba za su je bursin ba, amma 95% duka sai sun je prison. Naka dole arewa, wato 'yan siyasanmu da malamanmu da sarakunanmu da waɗanda suke security ne na arewa manya, da duk wani mai dama a arewa da talakawa, sai mun haɗa kai mun kayar da duk wanda ya zalunce mu. Amma in ba mu yi wannan ba, aka tafi zuwa 2031, wallahi ƴan arewa suke wasa sai sun koma bara. Wallahi suke wasa sai sun koma bara. Wannan gurin ne ba ma so mu aje. Shi yasa za ka Kauran Bauchi, wallahi yau ina kallon wani bidiyon sa ya burge ni, saboda ya ƙi yadda shi ya tafi waccan jam'iyyar kamar yadda ya faɗa. Ana nan ana mai makirce makirce, har ma ana yi ƙoƙarin a haɗa shi da terrorism, a ce shi yana taimakawa 'yan ta'adda, wanda kuma ƙarya ne. Kuma ya ce ba gudu ba ja da baya, kuma ba zai koma ba. To irin su muke buƙata a arewa wanda za su jagorance mu. Shi yasa muke masa addu'ar cewa Allah maɗaukin sarki ya taimake shi akan abin da ya sa gaba. Irin su muke nema wanda za su zo su shige wa talakawa gaba a samar da yanci. Amma talakan Najeriya ba fa so yake ji daɗi ba, a'a, ya iya rayuwa, amma ba zai yi ba. Duk wanda kuma ya samu a cikin wannan halin, dan Allah ku taimaka ku ringa sa yi mai mummunan addu'a a cikin dare, ya halatta. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Ba zalunce mu ba, to ku ringa musu addu'a mummuna, har addu'a Allah ya sa su mutu mu huta. Wannan ya halatta, ku yi musu addu'ar Allah ya sa su mutu mu huta, Allah ya haɗa su da bala'i sama da bala'in da suka haɗa mu da shi. Allah ya wulaƙanta su kamar yadda suka wulaƙanta mu. Allah ya tozarta su kamar yadda suka tozarta mu. Allah ya hana su jin daɗin rayuwarsu. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ɗaukan mana fansa a kansu. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.